والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu sauraro, a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka gani, saƙo ne na musamman nake so na tura ga ɗan uwa Malam Adam Ashaka game da wani bidiyo da na ga yayi akan abin da ya shafi ‘yan ƙalaƙato su Masussuka. So Malam Adam, ina so na tunasar da shi wani abu, musamman a matsayinsa na wanda yake ƙoƙarin da'awa da kuma kiran mutane su zo su shiga musulunci. Ya yi wasu alfaz wanda nake ganin kamar bai fahimci su wane ne ‘yan ƙalaƙato ba, bai fahimci su waye Masussuka ba, shi yasa yake ɗaukan su matsayin musulmi. So a taƙaice, Malam Adam Ashaka, abin da nake so, idan Allah ya sa wannan saƙo ya iske ka, ka gane matsayin addinin musulunci da kuma matsayin su Masussuka. Masussuka a matsayi na musulunci ba musulmi ba ne, Masussuka arne ne, ɗaya yake da Kirista, ba bambanci tsakanin na Masussuka da mushriki mai bautan gunki. Abin da ya bambanta musulmi da Kirista da Bayahude shine ƙin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kirista bai yarda da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, don haka ya zamo arne. Bayahude bai yarda da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ya zamo arne. Masussuka bai yarda da maganan Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ya zamo arne. Wannan magana ba ni na faɗa ba, ba ra'ayina ba ne, maganganu ne na malaman musulunci. Akwai Ar-Risala na Imamu Shafi'i, wanda Imamu Shafi'i da ya taso yana magana akan ‘yan ƙalaƙato, ‘yan Ƙur'ani zalla, ya ce Ƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi ne guda biyu. Ya ce duk wanda ya inkarin ɗaya daga cikinsu, wa man radda ahadaha faqad kafara. Imamu Shafi'i ya ce duk wanda ya inkarin Alƙur'ani, sunnan Annabi, ya ce da Ƙur'ani zalla zai yi aiki, Imamu Shafi'i ya ce arne ne. Imamu Ibn Hazm, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya ce man ankara an takuna sunnatu qawlan min annabi sallallahu alaihi wa sallama wa annaha wahyun min Allah fa huwa kafirun mushrikun halalud dami. Ka duba wannan magana cikin Al-Ihkam fi Usulil Ahkam li Ibn Hazm, mujalladi na 1, shafi na 88. Ibn Hazm, Allah ya masa rahama, ya ce man ankara an takuna sunnatu qawlan min annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yayi inkarin cewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shari'a ba ne, ba addini ba ne, ba a ɗaukan ta ayi aiki da ita, wa annaha wahyun min Allah, kuma ba wahayi ba ne daga Allah, fa huwa kafirun. Ibn Hazm ya ce wannan kafiri ne, mushrikun, mushriki ne, arne ne, halalud dami, jininsa ya halatta. Haka Ibn Hazm ya faɗa. Don haka wannan ra'ayi da na faɗa ba ra'ayina ba ne, ra'ayin malaman musulunci ne. Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 19, shafi na 84, yake cewa man ankara sunnatan nabawiyya jumlatan wa za'ama annahu la ya'malu illa bil Qur'ani fa huwa kafirun bi ittifaqil muslimin. Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce duk wanda ya inkarin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama a jumlance, ya ce ba a ɗaukansa, ba za a aiki da shi ba, ya ƙaryata, ya ce Kala Kato ne, ya ce fa huwa kafirun bittifaqil muslimina, wannan arne ne da ittifaqin musulman duniya. Haka magabata suka ittifaqi cewa duk wanda bai yarda da Qur'ani ba arne ne. Ka duba sharhin Sahih Muslim wanda Imamu Nawawi yayi. Imam Muslim da ya tashi, Imamu Nawawi da ya tashi yana bayani a muqaddima, yake cewa inkaru sunnati da'anun fi shari'ati nafsiha. Yace inkarin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan shari'ar musulunci ne, duk wanda ya soki shari'ar musulunci ya kafurta. Haka kuma Ibn Usaimin, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce takdhibu sunnati kufrun, ƙaryata sunnan Annabi kafurci ne. Al'allama bin Baz a cikin Majmu'ul Fatawa tashi yake cewa man ankara sunnata wa qala la na'khudhu illa bil Qur'ani fa huwa kafirun dalun murtaddun anil Islami. Yace duk wanda yayi inkarin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ko kuma ya ce la na'khudhu illa bil Qur'ani, ba za mu yi aiki da komai ba sai da Qur'ani. Bin Baz ya ce fa huwa kafirun, arne ne, dalun, bacacce ne, murtaddun anil Islami, ya yi ya bar musulunci. Don haka ‘yan uwa, idan ka duba dawabi takfir, hanyoyi da ake bi kafin a kafirta mutum, wallahi Masussuka ya cika cikakken arne. Masussuka arne ne, Masussuka ɗan kwangila ne, ba musulmi ba ne. Don haka Malam Adam Ashaka, abin da nake so ka fahimta a nan shine, na ji kana cewa Malam Masussuka kana tare da almajiransa kuna mu'amala, saboda kai ba ruwanka da maganar ɓangaranci ko ƙungiya. A'a, waɗannan ba su bane ƙungiyoyin da ake maganan cewa ana iya tafiya tare da su, saboda sun ƙaryata shari'ar musulunci, sun ƙaryata sunnan manzon Allah, arna ne. Don haka idan ka je kana wa'azi, Malam Adam Ashaka, yadda za ka yi ƙoƙarin ka jawo Kirista ya shiga musulunci, to idan ka samu dama ka jawo ɗan Kala Kato shi ma ya shiga musulunci, shi ma arne ne. Duk wanda ya mutu yana Tatsine arne ne, ɗan wuta ne, wuta zai shiga wallahi. Don haka Malam Adam Ashaka, abin da nake so na farko, ka yanke alaƙanka da ‘'yan ƙalaƙato, ‘'yan Ƙur'ani zalla. Abu na biyu, duk wanda da ka kira shi shiga musulunci, ka kira shi ya shiga musuluncin da ake da Ƙur'ani da sunna, da Ƙur'ani da su Sahih Bukhari, da Ƙur'ani da su Muslim, su Turmuzi, da waɗannan littattafan hadisan, da su ake musulunci. Duk wanda ya ce da Ƙur'ani kaɗai zai yi aiki, arne ne. Don haka Malam Adam Ashaka, ina so ka ƙara fahimtar wannan. Lalle lalle na Masussuka arne ne, wallahi arne ne, jenu jenu, asalin arne ne, ɗaya yake da Kirista, saboda mutum ne wanda yake da ilimi, da gangan yake wannan ciro waɗannan shubuhat ɗin yake watsawa Kiristoci. Kuma kana lura da irin alfas da yake amfani da su, da ka je yana cewa ritaya dole, su kuma Kiristoci suna ce bushara dole. Kaga idan ka duba alfas ɗinsu, alfas ne wanda sun fito daga tushe guda ɗaya ne. Shi yana zindiki ne da ya shigo ya ce zai yi aiki wa Kiristanci, amma ta hanyar shiga cikin musulunci, kamar yadda a baya an samu irin waɗannan waɗanda munafukai ne, suna cutar da musulunci, zindiƙai ne, suna cutar da musulunci. To haka na Masussuka yake. Haka kuma shi kuma Kirista yana waje ne, yana aiki wa Kiristanci a waje, amma shi na Masussuka yana ciki ne, yana aiki wa Kiristanci amma a ta ciki. Saboda idan ka duba duk wani abin da shari'ar musulunci ya kawo ya ture. Na Masussuka ya ce idan mace tana al'ada ba za ta bar sallah ba. Idan mace tana al'ada ba za ta bar sallah ba. Duk wani abin da shari'ar musulunci ya zo ya karantar na yadda ake sallah, na Masussuka ya rushe shi. Yadda ake aikin haji, na Masussuka ya rushe shi. Yadda ake zakka da duk wani abin da ya shafi ibada, waɗannan arkanul Islam guda biyar ɗin duka, na Masussuka ya ƙaryata yadda manzon Allah ya koyar. Faɗa yake yi gaba da gaba da shari'ar musulunci. Don haka kar ka ƙara ɗaukansa a matsayinsa na ɗan uwa, kar ka ƙara kiransa da sunan malami, ka kira shi fasto Masussuka, ya fi sauƙi da ka ce. Don haka ‘yan uwa, wannan saƙo ina fatan dace iske Malam Adam Ashaka, ka gane cewa abin da kake babban aiki ne na kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, amma ka kwana da uwa. Wannan saƙo ina fatan dace iske duk wani mai sha'awan ya yi tafiya irin ta ‘'yan ƙalaƙato, ya sani ƙaryata sunnan manzon Allah kafurci ne, arnanci ne, zindiƙanci ne, ridda ne. Wallahi ‘'yan ƙalaƙato arna ne. Duk wani wanda yake da ilimi a cikinsu irin su Masussuka arne ne, aiki yake wa Yahudawa, aiki yake wa Kirista. Yadda ake kiran Kirista ya zo ya shiga musulunci, haka shi ma ake kiransa ya zo ya shiga musulunci. Ba maganan saɓani na ƙungiya ba ne, ba yadda muke da wasu ƙungiyoyi ba ne, ba haka ba ne. A'a, su waɗancan arna ne. Yahudawa kafin zuwan Kiristoci, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, addinin su yana nan, amma radda Allah ya aiko manzon Allah fa, addinin ta expire, ba ta aiki. To da suka ce ba su yarda da manzon Allah ba, sai suka zamo mene? Suka zamo arna. Don haka wanda ya zo ya ce shi ma bai yarda da hadisin manzon Allah ba, bai yarda da maganganun manzon Allah ba, shi ma arne ne.
Wannan bai yarda da manzon Allah ba, wannan bai yarda da maganganun manzon Allah ba. Me bambancin su, ƴan uwa? Ba bambanci a tsakani, duka arna ne, duka ƴan iska ne, mushrikai ne. Don haka na Masussuka arne ne, ƴan uwa. Shi yasa duk wani abin da na Masussuka yake kariya yake yi, kariya yake bawa Kiristoci. Ni na ji Mamman Mamman da kansa ya fito yana kare na Masussuka, ya ce ina ma da a samu malaman musulunci su dawo irin na Masussuka. Malami ne ya iya wa'azi, malami ne baya zagi, yana faɗan gaskiya. Saboda menene? Yana musu aiki. Duk wani abin da ake, wallahi duk wanda ya san irin tunani na Yahudawa da tunani irin na gabashin duniya, na yammacin duniya, wallahi irinsa Masussuka yake fitowa da shi. Ya za a iya ɓata musulunci, ya da a iya condemning shari'ar musulunci, ya da a iya lalata musulunci, a bar musulmi musulmi ne, amma kwata-kwata baya da alaƙa da manzon Allah, baya da alaƙa da Allah. Sunan musulunci yake amma a baki. Yana karanta Ƙur'ani kamar yadda mun faɗa a baya. Buba Marwa Mai Tatsine, asalin mai gidansu arne ne, Kirista ne, ɗan ƙasan Kamaru, ɗan garin Marwa, kowa ya sani. Fastoci da aka tura su suka je suka yi karatu tare, suka karanci addinin musulunci tare, sun faɗa cewa da suka zo suka musulunta, irin su Professor Dauda Ojobi, sun ce tabbas arne ne, Kirista ne, tare aka tura su aiki. Don haka ‘yan uwa, kar mu ci gaba da ɗaukan waɗannan mutane a matsayin musulmai. Wallahi arna ne, arna ne, arna ne, arna ne. Don haka Malam Adam Ashaka, a cikin da'awa da kake, Allah ya saka ma da alkhairi, amma ka gane cewa waɗannan mutanen fa ba ma da'awa tare da su, ba mu da alaƙa da su, ba ruwanmu da su, addininmu daban da su, addininsu daban. Suna su yi nasu, mu yi namu. Sannan idan ka je kiran mutane zuwa ga musulunci, sannan kuma ka nuna musu cewa waɗannan ‘'yan ƙalaƙatan fa ba musulmai ba ne. Idan wani fasto ya ce ma ai ga malam Masussuka ya ce kaza, ka ce Masussuka fa ba musulmi ba ne, Kirista ne. Masussuka Kirista ne, arne ne, aiki yake ma arna, ma Kiristoci. Ba za ka taɓa jin wani abin da Masussuka ya kawo shi sabo ya ce gashi nan wannan sunnan manzon Allah ne a zo a jaddada ba, ko wannan musulunci ne ya zo ya kayar. Kullum cirewa yake yi, ya ce kaza ba addini ba ne, ya ce kaza ba musulunci ba ne, ya ce mace ba ta wankan al'ada, ya ce ba a kaza a sallah, ya ce aikin hajji jifan shaiɗan kaza ne. Duk wani abin da shari'ar musulunci ya zo cirewa yake yi, condemning yake yi, so yake ya rushe musulunci. Don haka ‘yan uwa, ku bar ɗaukan su a matsayin musulmai, arna ne, jenu arna, wallahi arna ne. Don haka duk wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bai yarda da shi ba, bai yarda da maganansa ba, malamai sun faɗa kamar yadda na karanta a farko, sun ce arne ne, arne ne, ɗaya yake da Kirista, ɗaya yake da Bayahude, ɗaya yake da mai bautan wuta, ɗaya yake da mushriki. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya shirye da masu shiryuwa daga cikinsu. ‘Yan uwa, kuma ku bar ɗaukan su a matsayin irin yadda ƙungiyoyin musulunci suke ana saɓani. A ba saɓani ba ne, wallahi wasu suna ruɗuwa da su. Don haka waɗannan mutane ‘yan kwangilan Kiristoci ne, Yahudawa ne. Shi yasa tarihin su idan ka bibiya, ba wani Balarabe ma a cikin mutumin kirki. Yawanci mutanen Indiya ne, mutanen Pakistan ne, sai mutanen America, sai wasu ‘yan tsiraru ‘yan Egypt. Yawanci su ne jagororin ƙungiyar. Mutane ne waɗanda suke ɓatattu. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu gaba ɗaya, Allah ya tabbatar da mu akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.